Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku Hamza Salisu kamar kullum. A bidiyon mu ne zan mana bayani ne akan wani babban application wanda ya kamata kowa yana amfani da shi, domin wani application din zai taimaka mana ta hanyoyi daban-daban. Misali, yanzu kaga wani abu wanda baka taba ganin shi ba, ko kuma ma kana ganin shi amma baka san sunan shi ba, to in dai kai amfani da wannan application din, kowane irin abu ne zai faɗa ma sunan shi. Zai ce wannan sunan shi kaza kuma kaza kaza, duka dai zai faɗa ma, kuma zai faɗa maka da kowane yare. Misali, in Hausa kake ji, zai faɗa maka da Hausa. Inda Turanci kake so ka san shi, zai faɗa ma da Turanci. Kuma za ka iya ɗauko hoton abu a cikin wayarka domin wannan application ɗin ya faɗa maka sunansa na asali. Sannan a cikin wannan application ɗin za ka iya ɗauko misali rubutu, misali a haka, ya ɗaukan mashi ya maida maka kamar PDF. Da haka na tabbata da wannan application ɗin za ku ji daɗin sa. Bayan ka gama ɗauko wannan application ɗin, zai buɗe maka a fuskar ka kamar haka, kamar haka, kamar yadda kuke kallon su. Haka zai zo maka a kan wayar kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye zaka zo ka shige shi. Bayan ka shige shi, zai nemi ka bashi dama. Bayan ka bashi dukkanin dama, zai ringa kawo maka cewa kai ka sai na kuɗi. Zaka iya zuwa kawai ka danna cancel haka. To bayan ka danna, za ga wannan ita ce fuska ta farko da wannan application din zai fara nuna ma. A ƙasa zaka ga akwai guri an rubuta subject, text da document. Wannan guri, wani gurin yana da matukar muhimmanci, domin misali yanzu a ce kana so ka ɗau wani abu, ko kuma kana so ka ɗau rubutu ko wani abu makamancin wannan. Yanzu misali idan ka zo object haka, kana so ka ɗau wani abu, kana sa shi foton, misali kana sa foton, zai ɗaukan maka abin menene shi. Ko kuma misali akwai wani foto a waya kamar haka, kamar yadda kuke kallo. Yanzu na danna gurin foto haka, zan je na ba wannan application din dama. Idan ka danna, sai ka zaɓa inda kake so ka ɗau foton. Daga ka shigo, za ka ga ka zaɓi duk foton da kake so. Kamar yadda kuke kallo, ni ga ni na zaɓi wannan foton takalmin. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka na ɗau takalmin nan. Bayan na ɗauki takalmin ɗin nan, kawai sai na danna shi, na ce wannan yaya sunan shi? Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, wannan application ɗin zai ɗan yi searching na 'yan mintuna. Yana gama searching, zai faɗa mana sunan wannan da yaren da muke so. Misali, yadda zaka zaɓi yaren, za ga a sama a rubuta wani abu alamar English da kuma detect da kuma English. Daga nan zaka iya zuwa ka zaɓa. Kana dannawa, zaka zaɓi duk yaren da kake so. Kuma abin burgewa a wannan application ɗin, akwai yaren Hausa. Kana zuwa H, za ga an rubuta inda aka rubuta Hausa, sai ka zaɓi yaren da kake so, ma'ana yaren Hausa. Kana ganin abu wanda baka san shi ba, zaka ɗau hotonsa ka ce wannan application ɗin ya faɗa maka sunansa da kowane yare ne. Misali, yanzu kana koyon Turanci, kaga wani abu baka ga san sunansa ba da Turanci, zaka ɗau hotonsa da wannan application ɗin domin ya faɗa maka sunansa. Idan kana koyon Larabci, kaga wani abu da baka san sunan shi da Larabci ba, zaka ɗau hotonsa. Kana ɗauka, wannan application ɗin zai faɗa maka sunan shi da Larabci. Sai abu na gaba mai matukar muhimmanci wanda na tabbata da shi ma zai burge ku, shine za ku ga akwai inda za ga inda aka rubuta text. Misali, yanzu haka kana da littafi ko kuma kana da wani file wanda kake so wannan rubutun da kake da shi a cikin wannan takardar ya dawo kan wayarka ba tare da ka sake tafawa ba. Za ka yi amfani da wannan application din kamar yadda kuke kallo. Yanzu na ɗauka duk abin da nake so na kwafi rubutunsa ya zo wayata. Kai tsaye za ka sa wannan kyamarar, in ka ajiye abin naka a gaban ka, sai ka sa haska shi da wayarka. Kana fara haskawa wannan application din, sai ka ɗau alamar foto nan kamar yadda kuke kallo, sai ka danna. Bayan ka danna, shikenan, wannan application din zai ɗan yi searching na 'yan sakanni haka, ya danganta da ƙarfin network ɗinka. Shikenan, zai ɗauka duka abin da yake rubuce a wannan gurin da kake so. Kai tsaye zaka iya ɗauka ka mai da shi files, ko kuma ka kwafa ka tura wani abokinka a WhatsApp ko kuma a Messenger ko a duk inda kake so, zaka iya amfani da wannan application din. Da haka na tabbata da wannan application ne mai matukar sauki kuma mai matukar amfani wanda mutane za su ji daɗin amfani da shi sosai da sosai. A sai dai abu na ƙarshe wanda za ga application din yana yawan tambaya, za ka ji yana cewa ka yi subscription, ka yi subscription. To dai insha Allah in muka nemo application wanda misali aka ɗan yi hacking ɗinsa, ko in kun nuna kuna so, insha Allah za mu kawo muku shi ta yadda za ku yi amfani da shi a kyauta, ku yi duk abin da kuke so ba tare da sun takura muku cewa ku biya wannan application ɗin ku. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna alamar subscribing, sannan ku danna wannan bidiyon alamar liking, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani, sannan ku sharing domin yan uwa su da yawa su gani su masu amfana. Da wannan nake cewa na wassalamu.